A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim wa ba'd. Bayan haka, insha Allahu a yau ne za mu ci gaba da karatunmu akan burjai, wanda mun ɗauko karatu tun kwanukan baya game da shi burjai da kuma abubuwan da burjai suka ƙunsa. Kamar yadda aka sani, su burjai wasu irin abubuwa ne suna cikin ajramus samawiyya, irin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a cikin sararin samaniya. Ma'ana kamar ɗakuna ne ƙwaya 12 waɗanda kawakibus sayyara suke iya kewayawa a cikinsu, haka rana ma take kewayawa a cikinsu. Duk burji ɗaya in rana ta shiga takan yi kwana 30 ko 29 ko 28 au taƙriban. Ya danganta da yanayin girman hajamin burjin da kuma yanayin ƙanƙantarsa, yanayin tafiyar da take yi. Shine in ta zagaya su wannan ƙwaya 12, kaga za a samu shekara guda kenan. Rana tana kewaya su a cikin shekara guda. Wannan kenan. Sannan su ma kawakibu sayyara suna shiga suna kekkewaya su. Wani yana kewaya su a cikin shekara 30 kamar su Zuhal da sauransu, wani kuma yana kewaya su a 'yan watanni, wasu kuma a 'yan shekaru. To su wannan burjai wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi su a cikin Alƙur'ani a cikin surori daban-daban, inda yake cewa a was sama'i zatil buruj, Allah yana rantsuwa da sammai ma'abociyar burjai wacce take ɗauke da wa'innan burjai wa'inda muke magana a kansu kenan. Sannan akwai wasu surori da yawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya magana burjai, in an duba Alƙur'ani za a gani. To wannan kenan. Su wannan burjai halittu ne a sama, amma suna wakiltar mutane a ƙasa da ragowar halittun Allah gabaki ɗaya. Kamar yadda muka sani, kowane ɗan adam lallai an halicce shi ne a ɗaya daga cikin waɗannan burjai. Rana tana cikin ɗaya daga waɗannan burjai aka halicce shi ko aka haife shi. Duk sanda aka haifi mutum a kowane yini ne, a kowace rana ne, to a daidai wannan rana ɗin, daidai wannan lokaci, lallai rana tana cikin ɗaya daga waɗannan burjai ƙwaya 12, tunda kullum tana bi ta cikinsu, tana shiga cikinsu, sai ta kewaya su, a ciki take sairi har ta kai wannan kwanuka wanda yake 365 ko da shida da wani abu. To a daidai wannan tafiyar tata duka tana yi ne a cikin wannan burjai. Saboda haka babu wata rana da za a ce rana ba ta cikin wani burjin, rana ba ta cikin wani burjin. Saboda haka a yayin da rana ta keto ta cikin burjin Himlu sai aka haifi yaro a wannan rana, tun daga sanda ta shiga Himlu sai ta kwana aƙalla 29 zuwa 30. To daga wannan kwana 20, daga ɗaya kwana na ɗaya da ta yi a cikin Himlu shine shekarar rana. Da yawa dama sun za su yi lissafin shekara da abin da zai faru, ba wai suna ɗaukar shekarar da ta kama, shekarar da ta kama to wace rana ce ko wane burji ne. A'a, suna amfani da burjin rana. Ma'ana sanda rana ta shiga Himlu ta kwana ɗaya, to shine za a ce kamawar shekara kenan, amma ta masu falaki kenan. Saboda haka daga lokacin da rana ta shiga cikin burji sai ta yi kwana 20 ko 30. To a daidai wannan tsukin inda aka haifi yaro, to idan tana Himlu za a ce burjin wannan yaron Himlu ne, ma'ana nari. Saboda haka zai yi ɗabi'a irin ta Himlu, wasu kan kira shi Hamlu. Idan tana cikin burjin Sauro ne, to lallai za aka haifi yaro ko yarinya, to za a ce wannan yaro ko yarinya suna burjinsu shine Sauro. Haka wannan burjai 12 har zuwa Hutu. Duk yaron da aka haifa za a ce lallai rana tana cikin wannan burji, to za a ce burjinsa kaza. To ba ta za a gane wannan sai ta lokacin kiyaye sanda aka haifi yaron. Daidai lokacin da aka haihuwar ranar tana wani burji, to sai a amfani da wannan lokacin. To saboda haka kuma wannan burjai suna da matuƙar tasiri. A cikin wannan burjai akwai kurame, akwai bebaye, akwai makafi, akwai masu gani, akwai masu sauti, akwai marasa sauti, akwai nahisai, akwai munƙalabai, akwai sabitai, akwai sa'idai, akwai kharijai, akwai wanda suke awaƙir wanda ba sa haihuwa, akwai muntajaba masu haihuwa, akwai zatul arba'i masu ƙafa huɗu, akwai zatul ajniha, zawatul ajniha masu fuka-fukai, akwai marasa fuka-fukai. To a haka a haka suna nan kala-kala, suna da sifatu da yawa. To kuma kowane burji aƙalla za ka samu sifa da kamarsa aƙalla guda 30 ko sama da haka. To wannan burjai da suke a sama a haka.
Haka duk sanda rana take cikin wani burji aka haifi yaro, to za a ce wannan burji shine nasa. Kuma duk ɗabi'un wannan burji zai zamto wannan yaron ya ɗauka. Saboda haka kowane burji akwai irin ɗabi'arsa, akwai irin sifarsa, akwai irin kamarsa, akwai irin kai hatta sana'a da mutum zai yi akwai irin sana'ar burjinsa, wadda in ya ɗauko wadda ba tasa ba, maimakon ya ga ci gaba sai dai ya ga ci baya, maimakon ya ga riba sai dai ya ga faɗuwa. To kowane burji akwai sana'arsa. Idan aikin gwamnati za ka yi, akwai irin aikin da ya dace ka yi idan burjinka kaza ne. Idan kasuwanci za ka yi, akwai irin kasuwancin da ya dace ka yi idan burjinka kaza ne. Idan kuma sana'a za ka yi, shi ma akwai irin sana'ar da ya dace ka yi wacce ta dace da burjinka. In aikin likitanci ne, duka kowane iri, in ɗamara za ka yi, kowane burji wannan ƙwaya 12 yana wakiltar mutane gabaki ɗaya a ban ƙasa. Kowa yana da ɗaya daga cikin waɗannan burjai. Saboda haka yayin da aka gane burjin mutum, ko da baka san mutum ba, za ka iya ba da labari a kansa da rayuwarsa har zuwa mutuwarsa bi iznillahi, kuma zai ji haka ne, kuma da sifofinsa da kamanninsa. Wani yana da fishi burjin, wani ba shi da fishi, wani yana da haƙuri, wani ba shi da haƙuri, wani yana da gaggawa, wani ba shi da gaggawa. To haka za ka ga burjan, wani yana da harzuƙa, wani ba shi da harzuƙa, wani yana da son jama'a, wani baya son jama'a, wani yana da son hayaniya, wani baya son hayaniya, wani yana da yawan kyauta, wani marowaci ne, duk a cikin burjin. To kuma duk burjin da ka yi kama da shi ko ya zamto burjin ka ne, to za ka yi kama da shi a ɗabi'u kwabo da kwabo. To wannan kenan. Duk da burji kala uku muke da su, akwai burjin ruhani, akwai burjin shamsi, akwai burjin ɗali'i. Shi burjin ɗali'i shi ake cewa burjin sa'idi, ma'ana burji wanda yake sanda aka haife ka wane burji ne ya ɗali'i. Duk da mun ce idan rana misali ta shiga himlu aka haife ka, to burjin ka himlu ne. To a daidai sanda kuma aka haife ka, daidai mun awa kaza da minti kaza na ranar, wannan zai iya sauya ɗabi'un yaro. Saboda mai sa'idi burjin ɗali'i ya sauya. Yanzu misali ƙarfe yau, kaga yanzu misali rana tana ƙausu a yanzu haka, a yanzu karatun da nake yi muna 3 ga watan 12, Disamba kenan, 2022. To a yanzu haka rana tana cikin burjin ƙausu, kuma ɗan kwanaki kaɗan ta yi, ba ta yi kwanaki da yawa ba, ta ci digiri da yawa ba. To duk yaron da aka haifa a yau burjinsa ƙausu ne, burjin shamsi ɗinsa ƙausu ne. Sai ta kai har wajen kwana 30 ko zuwa 20 da wani abu nan gaba, duk yaron da aka haifa shi ma ƙausu ne. To amma za ga an iya haifar yaran amma ɗabi'unsu sun saɓa. To me yasa? To burjin sa'idi shine yake aiki a wannan gurin. Misali, kullum idan rana ta fito a ƙausu, kullum rana in ta fito a ƙausu za ta fito, har sai ƙausu ya fita ya koma jadiyu. Duk sanda rana za ta fito a jadiyu za ta fito. To yanzu kullum rana tana fitowa ne a ƙausu, burjin ƙausu burjin tara nari ne. Wannan daga cikin burjin sanyi, ya cike sanyi zai tsananta sosai. Ya fita daga aƙarabu ɗan kwanakin baya da suka wuce. Saboda haka a kullum kuma ana samun wannan burjai suna tsayawa a gabas, suna yin ɗali'i duk bayan awa 2 to burji zai fita wani zai ɗali'i, duk bayan awa 2 burji zai fita wani zai ɗali'i. To kaga rana tana ƙausu kuma lokacin fitar ta bai ba. To saboda haka sanda ta ɓullo tana ɓullowa ne a ƙausu. Bayan awa 2 kuma rana tana ketowa, kaga wajen ƙarfe 6 da wani abu kenan yanzu. To rana kaga ana yin awa 2 ƙausu zai kauce, jadai zai dawo gabas. Ana awa 2 jadai zai kauce, dalu zai dawo gabas. Ana awa 2 hutu zai kauce, jadai zai kauce, dalu zai kauce, hutu zai dawo gabas. Ana awa 2 hutu zai kauce, a himlu zai dawo gabas. Ana awa 2 sauro zai dawo gabas. Ana awa 3 jauza'u zai biyu, jauza'u zai dawo gabas. Ana awa 2 sarɗan zai dawo gabas. Ana awa 2 asad zai dawo gabas. Ana awa 2 sumbula zai dawo gabas, azra'u kenan. Ana awa 2 sai kuma mizan ya dawo gabas. Ana awa 2 sai aqrab ya dawo gabas. Ana awa 2 sai wannan ƙausin ya ƙara dawowa gabas. To haka suke kewayo. To a daidai sanda aka haife ka zai iya yiwuwa burjinka ƙausu ne, amma wanda yake ɗali'i kuma sauro ne. To zai zamto kana ɗabi'a biyu. Akwai ƙausu sirfan, sannan kuma daga ɓangaren rayuwarka za a samu ɗabi'a ta burjin sauro. Sannan kuma gidan kuɗinka kaga idan sauro ne ya ma ɗali'i, to zai zamto gidan dukiyarka zai zamto a jauza'u ne. Idan kuma jauza'u ne ɗali'i, zai zamto gidan dukiya sarɗani ne. To haka abin yake gudana, haka abin yake tafiya, haka abin yake tafiya daki-daki. To wannan kenan. To kaga ya zamto kana da burji na ƙausu, amma zai iya zamto kuma rabu ɗali'i naka usudu ne ko jauza'u ko ƙausu ko dalu ko jadai ko hutu. To duka za ka ɗebi wannan ɗabi'u kowanne daga cikinsu. Amma ya danganta, wannan sai an zo karatun birth chart.
Shi yasa Turawa ba sa wasa da date of birth, da shi ake gane burji na shamsi na mutum da kuma burjin sa'idi ɗali'i ma'ana. Saboda haka da an zuba sanda shi kuma ba a ganewa sai an sa misali an haife ka, duk yaron da aka haifa misali yau 3 ga watan 12 2022, to za a ga burjinsa ƙausu ne. Amma kuma a daidai ƙarfe nawa aka haihuwa shi wannan kuma in kana son ka gane burjin sa'idi na mutum sai ka san sanda aka haihuwa, ƙarfe 10:30 ko ƙarfe 10:15 ko ƙarfe 12:20 ko ƙarfe, to za a ga ɗabi'un yaron yana sauyawa. Ɗabi'un yaron yana, za a iya haifar yaro yanzu bayan awa 4 a haifi wani, za a ga ɗabi'unsu ya sauya. Saboda wanda yake ɗali'i ya fita. Za a ga gashi dai rana ɗaya aka haife su kuma burji ɗaya, amma za a ga ɗabi'unsu kuma wani wancan za ka iya samu yana da fushi, wancan kuma za ka iya samu yana da haƙuri bai da fushi. To haka abin yake gudana yake garawa. To bambancin burjin sa'idi kenan. Shi kuma burjin ruhani shine idan ba a san sanda aka haife ka ba da suna da ranar da aka haife ka da wata da kwanaki, to ana amfani da burjin ruhani, shine burji na ruhi na rai wanda za a haɗa sunanka, rawukan sunanku da na mahaifiya. A ɗau sunanka a haɗa da na mahaifiya, a cire sha biyu a fidda burjinka. Wannan shine burjin ruhani, shi ma za ka ga yana tasiri a tare da mutum. Wani lokacin za ka iya samun burjin sa'idi, burjin ɗali'i, burjin ruhani duk ɗaya ne. Za ka iya samun in ka haɗa sunan mutum da na mahaifiya zai baka ƙausu. Kuma idan ka sa burjinsa, ka sa date of birth zai baka ƙausu misali in a yanzu aka haife shi. Sannan kuma za ka iya samu wanda yake ɗali'i ƙarfe 6 da wani abu za ka samu ƙausu ne. Ko kuma ƙarfe 5 ko ƙarfe 4 ko ƙarfe 6 za ka iya samu ƙausun ne dai ya dawo. Kaga za ka iya samu ƙausu a ɗali'i kuma shine burji da rana take ciki, kuma ka samu burjin ruhani ma na mutum ƙausu ne. Duk ana iya samun wannan, mutum yana iya samun wannan. Kaga sirfan ya hau kan ɗabi'a ɗaya kenan, burji ɗaya. Wani kuma za ka iya samun ya saɓa a biyu ya dace a ɗaya. Wani za ka iya samun biyu sun yi kama ɗaya ya saɓa. Kowane za ka ga ɗau ɗabi'u daban-daban. Shi yasa da yawa idan da iya date of birth kake amfani za ka iya gaya wa mutum ɗabi'u ya ce shi bai ji wata ɗabi'a da ka faɗa tasa ba. To wataƙila in ka ɗau burjin ruhani nasa kuma ya saɓa da wannan. Ala ayyi halin dai kowanne yana da tasiri a mutum, ko burjin shamsi ko ruhani ko ɗali'i. To duk kuma waɗannan za mu koyar zuwa gaba yadda ake fidda burjin mutum da yadda ake gane ɗabi'unsa da halayensa da sifofinsa da kamanninsa ta hanyar amfani da date of birth, ma'ana ranar da aka haifi mutum da kuma lokacin da komai da komai. Sannan za mu koyar da yadda ake zuba hai'a ta mutum. A zuba date of birth nasa a gane sanda aka haife shi da ranar da watan don a fidda burjinsa a kuma fidda bayanai a kansa. Ma'ana birth chart kenan, ma'ana chart na haihuwa. Sannan kuma za mu koyar da yadda ake amfani a fitar da burjin ruhani, a ɗau sunan mutum a haɗa da na mahaifiyarsa a fidda burjin ruhani nasa. Insha Allahu za mu yi bayani akan wannan shi ma daki-daki a darussanmu na gaba. To yanzu insha Allahu za mu tashi a mataki na uku a cikin sanin burjai. Idan aƙalla muna da matakai wajen 35 a cikin sanin burjai. Duk ɗabi'un burjai da sifofinsu da kamanninsu da komai da komai sai mun gama kawowa, sai mu koma kawakibu sayyara. Aƙalla su kuma za mu kawo wajen sifofinsu da kamanninsu wajen 50 da wani abu. To shi ma in mun gama, to shine za mu koyar da yadda ake fidda burjin mutum, da yadda ake bayanai a kansa, yadda ake ba da labarin mutum tun daga rayuwarsa, haihuwarsa har rasuwarsa, da yadda irin abincin da mutum yake so, irin cututtukan da suke yawan damun mutum, irin magungunan da ya kamata ya dinga amfani da su, irin turaren da ya kamata ya amfani da shi, irin kayan da ya kamata ya dinga sawa, irin addu'o'in da ya kamata ya dinga yi, wace irin addu'a ce ta dace da shi, wane irin sunan Allah ne ya dace da shi, wane irin kuma idan zai yi tafiya ko zai yi balaguro ko zai je neman kuɗi, hanyar ina zai yi, gabas zai yi ko yamma ko kudu ko arewa, in zai yi karatun boko wane fanni zai karanta, in zai yi aiki wane irin aiki zai karanta, in zai auri mace wace iri zai aura, idan zai yi mu'amala ta kasuwanci ko musharaka da wa zai yi, da wa da wa zai yi. Insha Allah wannan duk zai biyo a karatukanmu na gaba bi iznillahi ta'ala. Saboda haka yanzu za mu tashi a matakinmu na uku akan sanin burjai, matakan sanin burjai. To insha Allah a baya mun yi matakai akan burjai, sunayensu da unwan nasu da sifofinsu. To yanzu insha Allah mun yi kuma karatu akan anasirul abraj, ma'ana ɗabi'o'i na burji. Mun yi nari, hawa'i, ma'i, turabi da kuma sauransu. In Allah ya yarda yanzu za mu tashi a darajatu na abraj, ma'ana darajojin burjai, ma'ana daraja kamar burjai sa'idai da kuma burjai mumtazjai da kuma burjai nahisai. Insha Allah su za mu gani yanzu. Kamar yadda muka sani burjai ƙwaya 12 ne, a cikinsu akwai nahisai masu kyau sosai, akwai mumtazjai tsaka-tsaki, akwai kuma sa'idai nahisai marasa kyau. Su waɗannan ana amfani da su ne yayin hai'a. In an zo zuba hai'a ka gane position na kowane burji, mai kyau ne ko mara kyau ne, sa'idi ne ko nahisi ne, mumtazji ne ko ba mumtazji ba, Yadda za ka gane yadda magana tana da kyau ko ba ta da kyau, ƙarya ce ko gaskiya, ya abubuwan suke gudana, wannan sai an zo chart na hai'a yadda ake hukunci kenan. Sai idan burjai su ne burjai ƙwaya huɗu, su ne muke kira burjai ƙwaya huɗu, kuma su muke cewa autadu. Su ne burjin ɗaya Himlu, da burjin huɗu Sarɗanu, da burjin bakwai Mizan, da burjin Jadayu burjin 10. 1, 4, 7, 10, waɗannan burjai su muke cewa sa'idan burjai. Sannan idan hai'a aka zuba aka ce maka nemi sa'idai, ba su ake nufi ba, ana nufin in hai'a ka zuba wane burji ne yake a ɗaya shine sa'idi a wannan lokaci, wanne ne a huɗu, wanne ne a bakwai, wanne ne a 10, su ne autadu. Wannan kawai gilas ne. Sannan burjai kuma tsaka-tsaki, ma'ana mumtazai, su ba sa'idai ba su ba nahisai ba, ko kuma mu ce rabin su sa'idai rabin su nahisai, su ne akwai burjin Sauru, su ake nufi a mawa'ilu mayil autadi kenan, burjin biyu, sannan akwai burjin biyar, sannan akwai Asadi kenan, sannan akwai Aqrabu burjin takwas, sannan akwai Dalu burjin 11. Wannan su ne burjai mumtazai. Amma idan an zo shi ma chart hai'a, in aka ce ka nemi sa'idan gidaje ko kuma mutazzan gidaje ko kuma ka nemi mutazzai, to ba wai kai tsaye su zaka tafi ba, a'a, za ka kalli hai'arka, wane burji ne yake a biyun hai'arka, to mutazji ne wurin, wanne ne yake a biyar, wanne ne yake a takwas, wanne ne a 11. Wannan guda huɗun su ne. Sai kuma guda huɗu na ƙarshe su ne burjai wanda suke nahisai, ma'ana burjai wanda suke nahisai kamar dai ramli, kamar da ya sani, su ne sawaƙiɗu, ma'ana su ne burjin uku Jauza'u, da burjin shida Sumbula Azra'u, da kuma burjin tara Ƙausu, sai kuma burjin 12 Hutu. Wannan su ne nahisai. Saboda haka su ma idan an zo chart hai'a ba wai su ake nufi an ce ma nahisai ba, a'a, wane burji ne yake a uku, wanne ne a shida, wanne ne a tara, wanne ne a 12, to nan nahisanci yake. To saboda haka idan ka zuba hai'a, duk burjin da yake a ɗali'i to sa'idi ne, na biyunsa kuma mumtazji ne, na ukunsa kuma nahisi ne. To za ka nemi rabbu ɗali'i na burjin ɗayan, in ka gan shi a uku to an samu matsala, ya shiga nahisanci. To haka haka ake zagayawa, haka ake yin hai'a, wanda shi ma karatun hai'a insha Allah a zuwa gaba za mu zo mu koyar da yadda ake yin sa, yadda ake neman ɗali'i da matsulubi, da yadda ake bin kowace irin mas'ala ko tambayar da aka zo da ita, ko kuma mutum ko da bai yi tambaya ba kana son ka gane me a ransa, ga yadda za ka zuba hai'a ka gano me yake nufi. Duk za mu koya a nan gaba bi iznillah. Daga naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Aqulu ma aqul wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.